إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yau uwa musulmi, yau huɗubar mu za ta yi magana ne akan lamarin da ya shafi wutar jahannama, wadda ita ce mafi girman azaba ga baki ɗaya. Babu wani ɗan adam, basaraki ne kuma wani iri ne, wanda ya mallaki azaba wadda ta kai ga azabar wutar jahannam. Babu shakka Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu, ya ɗora mu a doron ƙasa, ya aiko manzanni suna karantar da mu lokaci bayan lokaci. Sa'an nan manzannin nan sun bar muna littattafai waɗanda muke karantawa muna samun shiriya da haske daga Allah, wanda ya halicce mu ne domin mu bauta mishi. Ya yi muna alƙawali idan muka bauta mishi to zai ba mu gidan aljanna. Idan ko muka saba mishi to babu shakka akwai wata irin wuta wadda ya halitta, wadda a cikinta ne zai ƙona dukkanin waɗanda suke saba mishi. Wannan wutar, uwa musulmi, al'amarinta al'amari ne mai girma, domin ko Allah Maɗaukakin sarki ya suranta wannan wutar a gurare daban-daban a cikin Alƙur'ani, sura mai ban tsoro. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisan shi ya suranta wannan wutar sura mai ban tsoro, wanda shi a rayuwar shi saboda irin yadda ya hangi wannan wutar, domin Allah Maɗaukakin sarki ya gwada wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wuta. Annabi ya dubi wannan wutar ya ga irin tashin hankali da azabar da ke cikinta. To fa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, tare da cewa ya san Allah ba zai ƙona shi a cikin wannan wutar ba, amma kuma ya rayu rayuwa wadda take mai ban tausayi, yana yawaita kuka, yana karantar da dariya. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law alimtum ma alimtu labakaitum kasiran wa ladahaktum qalila. Yace da kun san abin da na sani, da kun ga irin abin da na gani, to da lallai kun yi kuka kuka mai yawa a rayuwarku ta duniya, sa'an nan da kun yi dariya dariya wadda take kalilan, saboda irin tashin hankalin da ke gare ta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake tambaya ga mala'ika Jibril, ya ce wai me yake faruwa ne? Ban taɓa ganin mala'ika Mika'il ya yi dariya ba. Ina ganin mala'iku su ne mini dariya suna kuma mini annashuwa, to amma kuma na ga mala'ika Mika'il can tsaye ya saba ma dukkanin mala'iku, ban taɓa ganin yana dariya ba. Sai mala'ika Jibril ya ce ai mala'ika Mika'il bai koma yin dariya ba turar da Allah ya halicci wuta.
Saboda irin musiba da kuma tashin hankalin da ke cikinta. A bisa wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyantar da sahabban shi hanyar da za su bi su ƙaurace ma wannan wutar. Ya ba su fomula wadda idan suka yi amfani da ita to za su kauce ma wannan wutar. Tare da haka kuma ba su saki jiki suka ce mu sahabban Annabi ba ne, suka ce a cikin Alƙur'ani Allah ya yabe mu guri daban-daban, a cikin Alƙur'ani Allah ya faɗan muna aljanna guri daban-daban, Annabi ma ya riƙa lissafa mu yana faɗin martabobinmu da darajojinmu na aljanna. Wallahi sahabbai ba su yi haka ba. A kullum cikin tashin hankali suke da tsoron wannan mummunar azaba, wannan azaba wadda take uwar azabobi, uwar musibu mafi girma. Bisa ga wannan ne suka rayu rayuwa wadda take mai kyawu, rayuwa wadda take cike da taka tsantsan, har suka zamo ɗaya daga cikinsu baya miƙe jiki ya sukurkuce ya yadda da duniya ya bi jin daɗinta. A ko da yaushe abin da yake gurin Allah na azaba shi suke matsoro, abin da yake gurin Allah na rahama shi suke kwaɗayi a ko da yaushe. Don haka kwana suke yi suna sallah, yinnansu da dama azumma suke yi. Daga cikinsu akwai masu saumu Dawud, daga cikinsu akwai waɗanda suke sabke Alƙur'ani a cikin kowaɗanne kwanaki 3, wasu sati ɗaya suke yi. Wanda ya ɗauka ya riƙa sauke Alƙur'ani a cikin wata 2, wannan yana daga cikin mafi raggancin mutane wanda babu shi a cikin sahabbai ga baki ɗaya, domin ku rayuwarsu rayuwa ce ta tsoron Allah. Haka ma babu wanda mutuwa ke zoma daga cikinsu, hatta Siddiqul Akbar, face mutuwar ta zo mishi yana kuka, yana zubar da hawaye, hawaye masu matuƙar zafi, idanu za su yi jajir, mutuwa ta zo mishi. Ba wani abu yake dubi ba face wutar Allah, ba wani abu yake tsoro ba face wutar Allah. Yana dubin bai aikata ma Allah komai ba, yana dubin rayuwar shi ta duniya ya ɓata ta ne kurum, alhalin kasancewar sahabin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, alhalin kasancewar Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani radiyallahu anhum, alhalin Annabi ya lissafa su ɗaya bayan ɗaya yana wane fil janna, fulanun fil janna, fulanun fil janna, amma kuka suke yi a lokacin mutuwa, hatta Siddiqul Akbar. Haka ma Alfaruq mutuwar shi ma ta same shi yana kuka. Usman bin Affan yana rungume da Alƙur'ani aka kashe shi. Gashi ko Annabi ma ya yi mishi bushara, ya ce suna can an shirya mishi wata irin liyafa ta tarbo a ainihin rayuwa ta barzaku, wadda cikin masu tarbon shi akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma bai sakankance ba, kuka yake yi yana dubin wai me ya aikata ma Allah, yaya al'amarin yinin kiyama yake, yinin nan wanda yake mai tsanani, yinin nan wanda yake cike da tashin hankali, yinin nan wanda yake cike da musiba, wanda Allah maɗaukakin sarki ya suranta da at-tammatul kubra, yace yauma yatazakkaru al-insanu ma sa'a wa burrizatil jahimu liman yara. Allah maɗaukakin sarki yace idan uwar musibu mafi girma ta zo, wacce ce uwar musibu mafi girma? Yana ainihin ishara ne zuwa ga yinin kiyama, wanda a cikin shi ne za a ƙona bayi masu yawa, wanda a cikin shi ne za a kasa mutane gida 1000, kashi 999 za a jefa su a wuta, ƙwara ɗaya ne kawai cikin kowane 1000 ake jefawa a cikin aljanna. La haula wala quwwata illa billah. To a wannan yinin fa ne mutum yake tuna abinda duk ya aikata. Ka yi zalunci can, ka yi zalunci nan, ka cinye kuɗin marayu, ka cinye kuɗin marar lafiya, ka zalunci wancan, ka zalunci wannan, ka aikata saɓo kaza, ka sha giya a can, ka yi zina a nan, ka yi annamimanci, duka abin da ka aikata ga baki ɗaya za ka tuna su. Wa burrizatil jahimu liman yara, sa'annan za a bayyanar da wutar jahim ga wanda yake ganinta, wanda a wannan lokacin ganin wannan wutar da irin yadda take haɓaka tana zaɓarɓaka zai sa nan take yaro saurayi wanda yake sabon ƙarfi Za ka lalaba kan shi kaga ya yi furfura. Mutane tashi suke suna faɗuwa, mutane tashi suke suna faɗuwa, ba maye kuma suka sha ba, amma sun zama kamar 'yan maye. Bugu da ƙari, mace mai naƙuda za ta haifi abin da ke cikinta, ta take shi ta wuce, ba ta san ta haifi shi ba, saboda tsananin fitina da musibar da ke ciki. Mu dubi yadda tsananin raɗaɗi da zogi yake a lokacin da mace take naƙuda. To saboda fitinar da ta hango ta wuta da tashi hankalin da ke cikin farfajiyar kiyama, babu wata mace wadda za ta iya haifuwar abin da ke cikinta ma ta san da cewa ta ma san ta haifu. Ɗan da kuma ta rigaya ta haifa, idan ta ɗaga kai ta dube shi, kauce ido take, ba ta buƙatar ta sake ganin shi. Yau mai yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma izin sha'anun yughni. Allah ya ce yini ne fa wanda mutum yake gudu daga ɗan uwan shi, ɗan uwanka wanda kake marhabin lale da shi a rayuwar duniya, wanda kake taimaka ma dare da rana, da wanda ke taimaka maka dare da rana, za ku riƙa gudu wa junanku, babu wanda ke son ya ga wani. Haka ma mutum zai hango uwar shi sai ya daka tsuki ya juya ya koma can, uwar ta daka tsuki ba ta buƙatar ganin shi. Haka take gani kamar ta ga wani irin ƙaton kumarcin maciji, sai ta juya, shi kuma ya juya ya yi nan. Yana zuwa can sai ya haɗu da baban shi, baban shi ya ɗaga kai ya dube shi haka, yubassarunahum, za a gwada musu su. Idan ya hango shi sai shi ma ya juya, shi kuma ya sake juya ya kauce hanya. Haka suke dubin kawunan su kamar bakin kumarci. Haka ma mutum zai gudu daga matar shi wadda garin nemo mata jin daɗi ya halakar da kanshi, wadda wajen nemo mata better life ne ya ciyo dukiyar maraya, a wurin biɗo mata better life ya ciyo dukiyar mara lafiya da ke asibiti, ya ci dukiyar ƙananan yara, ya ci dukiyar tsofaffi. A wurin nemo mata better life babu abin da bai aikata na fasadi ba. Wani ma ya zubar da jini, wani ya kashe ɗan adam garin nemo jin daɗin kurum. To a wannan lokacin bai da abin ƙi tamkar waɗannan dalilin lissafa. Zai gudu ya bar matar shi, ta gudu ta bar shi. Haka ma 'ya'yan shi za su gudu su bar shi, ya gudu ya bar su. Kowannen su fa al'amarin da ke gaban shi shi kaɗai ne ke gaban shi, ba ruwan shi da abin da ɗan uwan shi yake ciki. La haula wala quwwata illa billah. Wanda wannan wutan, 'yan uwa musulmi, Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ta, kuma hura ta ake ta yi kullun sahe. Narullahi muqada, wutar Allah ce wadda ake ta hurawa dare da rana, hura ta ake yi. Wani hadisin ma da'ifi ya suranta yadda ake hura ta. An hura ta shekara 1000 tana wannan launin, ta canza launi ta koma wani launi na kaza. Aka sake hura ta shekara 1000, ta canza launi har ta koma baka mai tsananin duhu, ta saba ma irin wannan wutar wadda muke da ita a duniya. Wadda babu shakka wannan wutar ta isa ta kasance azaba, 'yan uwa musulmi. Mu dubi irin zafin da ke ga ƙololon rana wannan da muke gani. Masu kimiyya sun ce tsakaninmu da rana akwai tafiya ta kilomita miliyan 148, amma mu dubi yadda zafin rana yake saukowa gare mu. Sun ce ga jikin ranar tururin zafinta ma'auni ya kai 6000 degrees Celsius. Idan ma aka shiga can ƙuryarta, ma'auninta ya kai kusan 20 million degrees Celsius. Sa'an nan a kowane sakan na Allah tana ƙona mai, domin tana aiki da mai ne na hydrogen. So a kowane sakan tana ƙona mai wanda yake ton ton ɗai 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 har sama ga ton biliyan 1 na ainihin mai take ƙonewa. Wanda za a tara jama'ar jihar Sokoto ba mu kai yawan man da take ƙonewa a cikin kowane sakan ba. To amma tare da haka, a yinin kiyama wannan ranar za a ci muimuyi ta, a jefa ta, a ƙona ta a cikin wutar jahannama. La haula wala quwwata illa billah. Idan za a iya ƙona rana a cikin wutar jahannama, shin wanne mutum ne yake tunanin zai iya jure ma jahannama? Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, ya ce inna ahwana ahalin nari azaban, lallai mafi sassabcin 'yan wuta ga azaba, ya ce wani mutum ne Wanda za a fitar da shi bakin gangar wuta, sai a ɗauka garwashi ƙwara biyu a aza, sai ya taka ya tsayu bisa ga kowane garwashi ƙarƙashin doron ƙafashi. Yana tsaye, amma yagali minhuma dimaguhu, saboda tsananin zafin wannan garwashin ƙwaƙwalwar shi ta fasa take yi. La haula wala quwwata illa billah. Annabi ya ce wallahi innahu la ahwanu ahlin nari azaban yawmal qiyama. Irin wannan mutumin shine mafi sassabcin azabar mutane a gobe kiyama. Har ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ba mu labari, ya ce za a zo da mutumin da ya fi kowa arziki a duniya, wanda ya fi kowa jin daɗi, wanda ya tashi a cikin jin daɗi, ya girma a cikin jin daɗi, ya mutu a cikin jin daɗi, ya mutu a cikin sarauta da bunƙasa. Za a gabato da shi a gobe kiyama, sai a riƙa shi kurum a tsoma shi cikin wuta, sakan ɗaya sai a fitar da shi. Idan an fitar da shi sai a tambaye shi, a ce ka taɓa jin daɗin duniya? Hal ra'aita khairan qattu? Ka taɓa ganin wani alkhairi da ɗai? Hal marra bika na'imun qattu? Shin ko wata ni'ima ta taɓa shuɗewa gare ka da ɗai? Fa yaqulu la wallahi ya rabbi, ya ce wallahi ban taɓa jin daɗi ba ya Ubangiji. La haula wala quwwata illa billah. Wannan kuma hadisi ne ingantacce, yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 521. Babu shakka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi haka. Idan an jefa 'yan wuta a cikin wutar, za a kaurara fatar mutum ta yadda zai iya jin daɗin ɗanɗanar azaba. Wallahi fatar ɗan wuta ta fi masallacin nan kauri ta kowane ɓangare. Za a girmamar da jikin shi. Annabi ya ce hauren shi za a sa ya girman dutsen Uhud domin ya ji daɗin ɗanɗanar azaba. Zaune fa yake cikin wuta, wuta fita take cikin kunnuwan shi, wuta fita take yana amanta a cikin baki, wuta fita take a cikin hancin shi, wuta fita take a duburar shi. Babu wata kafa ta jikin shi face wuta ce take zuba. Wutar tana zagayawa cikin jikin shi duk inda jini yake iya zagayawa. La haula wala quwwata illa billah. Wanda fa suna cikin wannan wutar suna hargowa, mala'iku na ta musu wulaƙanci. Ana cikin haka Allah Maɗaukakin sarki zai sa a kawo musu abinci. Wane irin abinci ne za a kawo musu? Wata itaciya ce wadda ake kira shajaratul zaqqum, shajaratul mal'una, wata la'ananniyar itaciya ce da ake ce ma itaciyar zaqqum, wadda Allah Maɗaukakin sarki yake ba da labari ya ce innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim. Wannan itaciyar ta saba ma dukkanin itacen da ke duniya. Itacen duniya ruwa ake ba su suna tsirowa. Itacen duniya idan an sa su a cikin wuta ƙonewa suke yi. To ita wannan itaciyar ba ruwa take sha ba, wuta take sha. Da wuta ne ake ban ruwanta. Sa'an nan wuta ba ta iya ƙona komai daga cikinta. Itaciya ce ta musiba wadda ta fitar da ‘ya'ya, ‘ya'yan musiba, ‘ya'yan wuta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa'innahum la'aqiluna minha, ya ce lallai kuma mutane za su riƙa ci daga wannan, ‘yan wuta za su riƙa ci daga wannan itaciyar. Famali'una minhal butun, kuma su riƙa cika cikkunansu da wannan itaciyar. Gashi ko can baya ya ba da labari ya ce tal'uha ka annahu ru'usu shayatin. Idan ka katsa ɗanɗanta abin da itaciyar take fitarwa, idan lemu ne ko mangwaro ne ko gwaiba ce ko menene, za ka gane shi kamar kan shedanu, kamar kan 'ya'yan Iblis haka yake. Ka ɗauko ka kai ga baki suna la'anarka. Wannan abin da kake ci yana faɗin la'anannen Allah, yana zagin ka, yana faɗa maka zance mai muni. Ga wuta kuma tana zazzagayawa cikin jikin ɗan adam. La haula wala quwwata illa billah. Idan suka ci wannan itaciyar suka cika cikkunan su tsaf, sai kuma a zo musu da wani abinci na daban wanda Allah ya ce laisa lahum ta'amun illa min dari, ba su da wani abinci face na danyi. Ƙaya ce wadda take fitowa a cikin sahara, wadda take fitowa a cikin ƙasashe masu zafi, wadda ba ta da wasu kunnuwa tare da ita, sa'an nan mai tsananin ɗaci, duk da raƙumi ba zai iya ci wannan itaciyar ba.
To haka Allah Maɗaukakin Sarki zai riƙa ciyar da su wannan ainihin abincin, wannan ainihin itaciyar, wannan ƙayar, la yusmin wa la yughni min ju, wadda ba ta sa ƙiba, sa'annan ko ba ta maganin yunwa. Haka za su riƙa ci, idan ya ci maƙoshi zai tsinke, idan ta shiga cikin hanji, hanji za su tsitsinke saboda bala'in da ke ciki. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, za a riƙa zubo musu wasu irin super boiled water, ruwa ne masu tsananin zafi, waɗanda waɗannan ruwan babu shakka sun fi rana wannan zafi, saboda wutar jahannama babu shakka ta fi rana zafi linkin ba linkin. To haka za a riƙa zubo musu waɗannan ruwan, waɗanda idan suka sha hanji za su riƙa tsitsinkewa. Sa'an ana feso musu su kamar ana ruwan sama. Sai an ƙulla hadari suna dube ruwan sama, za a zubo musu irin waɗannan ruwan masu tsananin zafi. Sa'an nan za a riƙa ɗigo musu ruwa waɗanda suke cikin shajaratu zaƙum, domin idan aka fasa wannan itaciyar, idan ka ɗebo ɗan icenta ka fasa, akwai wasu ruwa cikinta, ruwa ne na wuta masu tsananin wari, waɗanda Abdullahi bin Abbas, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu yadda, yake cewa wannan ruwan da za a ɗeba ɗigo ɗaya a tarfa shi cikin tekunan duniya ga baki ɗaya, sai a dubi tekun da ya fi kowane teku girma, a lalaba a ga Pacific Ocean, wanda ya fi kowane teku girma. Pacific Ocean in ka jefa Najeriya a ciki, to haka za ta kasance kamar yadda kake cikin masallacin nan. To amma a ciki idan aka ɗiga ɗigo ɗaya na wannan itaciyar, to zai ɓata ruwan duniya, ya ɓata dukkanin wani abinci da ke cikin duniya da wari. La haula wala quwwata illa billah. Wannan hadisi ne wanda yake cikin Sahihul Jami, duk da yake malamai sun yi saɓani game da ingancin shi, amma yana cikin Sahihul Jami kuma yana cikin Da'ifu Sunani Ibn Majah. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu dawo daga rakiyar duniya, mu bauta ma Allah. Babu shakka ba mu yi mu cikakken guzuri ba. Da Allah Maɗaukakin Sarki zai kalle mu da ayyukanmu, to da babu shakka ba mu da wata makoma wadda ta wuce wannan wutan. Mu riƙa karatun Alƙur'ani, mu riƙa aiki da abin da ke cikin Alƙur'ani, mu riƙa ayyuka na alkhairi dare da rana, mu rage zunuban da muke aikatawa dare da rana, domin ko zunubanmu fa sun cika duniya. Babu zamanin da ake saba ma Allah a doron ƙasa tamkar wannan zamanin. Babu zamanin da ake shan giya yawan giyar da ake sha a wannan zamanin. Babu zamanin da ake zinace-zinace yawan zinar da ake yi a wannan zamanin. Babu zamanin da ake luwaɗi yawan luwaɗin da ake yi a wannan zamanin. Babu zamanin da ake ƙuntata ma iyaye yawan ƙuntata ma iyayen da ake yi a wannan zamanin. Babu zamanin da ake aikata sharri yawan sharrin da ake aikatawa cikin wannan zamanin. Duk da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya karantar da mu cewa hakan za ta faru. Muna cikin mutane na ƙarshen lokaci, muna cikin mutane na lokacin da ake samun tashin hankula da rikice-rikice. Abinda Annabi ya ce azzalazil wal balabil, girgiza ce da tashin hankali da musibu ga sunan sun biya ƙasa. Zaharal fasadu fil barri wal bahar, banna ta bayyanu a cikin ruwa da kuma bisa doron ƙasa. Wata zinar ma sai an samu wani tsibiri can tsakiyar ruwa sa'an nan ake yi, ana ɗauka hotunan ana yaɗa ma duniya. Wata zinar ma sai an shiga cikin jirgin sama, an je can cikin giragizai, a nan ne za a saba ma Allah. Duk abin da Allah ya iya yi ma ya aikata an saba mishi, tare da cewa kuma ga yana a doron ƙasa, ƙasa ta yi baƙi ƙirin, al'amura sun cakuɗe, wutar fitina ruruwa take yi. Sama'u wanda ya dube ta idan mai hankali ne zai ga ta yi jajir, tana ƙunshe da wasu irin giragizai na fitina da tashin hankula, waɗanda waɗannan fitintinun ba za su gushe suna ƙaruwa ba, ba za su gushe suna ƙaruwa ba ila yawmil qiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce la ya'ati alaikum zamanun, wani zamani ba zai zo muku ba, illa wallazi ba'dahu sharrun min, Face zamanin da zai zo bayan wucewar shi shine mafi sharri bisa ga ainihin zamanin da kuke ciki. To wallahi a haka za a ci gaba da tafiya har sai an wayi gari la yuqala fil ardi Allah Allah, ba a cewa Allah Allah a doron ƙasa ga baki ɗaya, har ma sai ya kasance mutane ba su san ko me ake kira sallah ba. Idan ka buɗe baki ka ce as-salatu, to za su ji ka zo da wani yare na daban. Haka fitinar za ta yi ta tafiya har zuwa ranar da ainihin rana take fuduwa daga mafaɗarta, ranar da kowane mutum zai buɗe baki ya ce amantu billahi rabban wa bi muhammadin rasulan, ya buɗe baki yana nuna cewa ya yi imani da Allah, alhalin kuma ƙofar tuba an rufe ta ga baki ɗaya. Rana ce ta musiba, rana ce wadda daga ita sai yinin nan na bala'i, sai yinin nan na musiba, sai yinin nan na tashin hankali, sai yinin nan da ake ma mutane wa'adin shi dare da rana, yini wanda uwa ba ta son ɗa a cikin shi, yini wanda uba bai son ɗa a cikin shi, yini ne wanda ɗa bai son mahaifa a cikin shi, yini ne na tashin hankali wanda ɗan adam bai taɓa gani ba. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu gyara ayyukanmu, mu tuba ga Allah ga ayyukan da muke aikatawa. Babu shakka ba mu yi aiki irin na sahabbai ba, ba mu yi aiki irin na magabatan farko ba. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa a ya gafilan wal mautu bil qurbi ya tara'u, a hammuka mar'an fi maribika yamra'u, a jaddad bikal ayyamu wan nafsu tahara'u, ka annaka fi khatbi manunin mubarra'u. Lalle ba mu yi aiki da abin da muka karanta ba, ba mu yi aiki da abin da sahabai suka yi aiki da shi ba. Wallahi su kan sun aikata aiki na gari, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yabi aikinsu a cikin Alƙur'ani, sa'an nan ya yi musu alƙawalin aljanna. Tare da haka ko ba su sakankance suka koma kamar yadda muka koma ba. Annabi Muhammad ma shi da ya san da cewa aljanna wajibi ce ya shige ta, amma tsaye yake dare yana sallah har sai kafafuwan shi sun kumbure. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqumu min al-laili hatta tatafattara qadamahu. Aka ce, ya Rasulullahi, ka tashi kana ta sallah a cikin dare kana ta kuka, menene kukan kuma? Ba Allah ya gafarta maka laifin da ka aikata ba da wanda ma za ka aikata? Annabi bai sakankance don haka bai ce bari in kwanta in yi ta bacci. Ya ce eh, ba zan kasance bawa mai godiyar Allah ba. Haka kuma su as-siddiqul akbar su ma suka kasance. To sai gashi mun maye musu mutanen da ba mu da wani alƙawali na aljanna a cikin Alƙur'ani, mutanen da babu wanda ya san makomashi a cikinmu, mutanen da babu wanda ya san yaushe ne mutuwar ma za ta afko mishi, shin yanzu ne ko yanzu za ta zo, ba wanda ya sani. To amma mu ne muka saki jiki, muna jin daɗin duniya, muna annashawa, muna ainihin ɗaukar duniya ta kasance uwa gare mu. Mun watsar da Alƙur'ani da karantarwar shi, mun watsar da annabi da sunnar shi. Bayan bayanmu mun fuskanci Yahudawa suna halaka mu. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. الحمد لله المتفرد بوحدانية الألوهية، المتعزز بعظمة الربوبية، القائم على نفوس الآلام بآجالها، العالم بتقلبها وأحوالها، المن عليهم بتواتر آلائه، الذي خلق الخلق حين أراد بلا معين ولا مشير، وأنشأ البشر كما أراد بلا شبيه ولا نظير، فمضت فيهم بقدرته مشيئته. وأشهد أن لا إله إلا هو وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده المصطفى ونبيه المجتبى ورسوله المرتضى، بعثه بالنور المضيء والأمر المرضي، رحمة وقدوة للعالمين، ومهجة للسالكين، وحجة على العباد أجمعين. فدمغ به الشرك والمشركين، وأظهر به الإيمان، ورفع دينه على سائر الأديان، وقد ترك أمته على الواضحة الغراء والمهجة البيضاء، وسلك أصحابه وأتباعه على أثره إلى جنة النعيم. وبعد، عباد الله، كم أفرطتم في المعاصي وفرطتم في الطاعة، ونسيتم يوم الأخذ بالنواسي، وغفلتم عن قول الجبار الباري الأرض والسماوات: إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. وقوله تعالى: وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. وقال عليه الصلاة والسلام: كيف أنعم وصاحب القرن قد التقم القرن، وهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكيف أنت وأنا؟ فكيف أنت وأنا؟ وقال تعالى: فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. فالنار عباد الله هي دار المشركين ودار العصاة من المسلمين، وهي أشد العذاب وأشد من كروب الدنيا وهمومها. فقد أخبر النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن شدة حرها، فقال: ناركم جزء من 70 جزءا من نار جهنم. والمعنى أن نار الدنيا التي لا يصبر العبد على أن يضع يده فيها دقيقة ولا نصف دقيقة جزء من 70 جزءا من نار جهنم، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وأما عن عمقها فقد خطب عتبة بن غزوان رضي الله عنه فقال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الصخرة العظيمة لتلقى من شفير جهنم فتهوي فيها 70 عاما وما تفضي إلى قرارها. وقال أمير المؤمنين الفاروق رضي الله عنه: اتقوا النار فإن حرها شديد، وإن قعرها بعيد، وإن مقامعها حديد. وهذه النار عباد الله لها 7 أبواب، لكل باب منهم جزء مقسوم، كما أخبر الله عز وجل: وإن جهنم لموعدهم أجمعين لها 7 أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. وطعام أهل النار وشرابهم عباد الله، لو علمتم طعام أهل النار وشرابهم وحياتهم فيها لبكيتم طول حياتكم. وقد أخبر الله عز وجل عن طعامهم وشرابهم في القرآن العظيم، فقال الله عز وجل: ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. والضريع عباد الله نبت في الصحراء كثير الشوك وكثير المرارة. وقال الله عز وجل: فليس لهم اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين. والغسلين هو القيح والصديد والجلود المحترقة من أهل النار، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وقال الله عز وجل في سورة الدخان: إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم. وقال تعالى: أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم إنا جعلناها فتنة للظالمين إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم طلعها كأنه رؤوس الشياطين فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم. وقال ابن عباس رضي الله عنهما: لو أن قطرة من الزقوم قطر في بحار الدنيا لأفسدت على أهل الدنيا طعامهم، فكيف بمن يأكل من هذه الشجرة الملعونة ويملأ منها بطنه، والعياذ بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. فقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم.